Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Wani banzan kallo mama ta kuma watsa musu sannan ta ce, "Oh, to yanzu me yake tafe da ku?" Jummai ta ce, "I dama kawo muku sharure muka yi don a tabbatar ɗanku na neman 'yarmu." Mama ta ce, "A mu gaskiya ba mu san da wannan al'adar ba, don haka ku tafi da kayanku, idan buƙatar hakan ta taso za mu neme ki." Dukkaninsu suka yi tsuru-tsuru don yau an wulaƙanta su. Matan suka yi ta ba wa mama haƙuri, da ƙyar ta yadda aka ajiye mata. Bayan sun ajiye ko ruwa bata ba su ba ta ce su gaida gida don tana da uzuri. Ba don sun so ba haka suka fice daga gidan dukkaninsu zuciya babu daɗi don an wulaƙanta su. Haka suka ƙarasa gida duk jiki a sanyaye, Jummai har da kunyar haɗa ido ta dinga yi da matan. Ai kuwa Zulai bata ji daɗin wannan labarin ba, kuka ta dinga yi ranta kamar zai fita. Ta kira Jabir ta sanar da shi yadda suka yi, shi ma kansa bai ji daɗin abin da maman ta yi ba. Ina labarin Dini? Dini yana zaune a bakin gidan Liman ya haɗa kai da gwiwa, duk abin duniya ya dame shi. Ga shi rana ta yi amma ko karyawa bai yi ba. Wata dalleliyar mota ta doso inda yake, cikin zuciyarsa yana yaba motar har yana roƙon da ma shi ne mamallakin motar. Har motar ta gifta shi sai ta dawo baya, a hankali aka buɗe motar, wani kyakkyawan yaro ya fito daga bayan motar. Gurin da Dinin yake yaron ya nufa da murmushi a fuskar shi. Har yaron ya zo inda yake bai gane yaron ba, duk a tunaninsa tambaya za su yi mishi. Muryar da ta doki dodon kunnensa ya sa ya ɗago da sauri, "Babanmu, ina ka kwana? Kana lafiya, ya gida?" Jikinsa na rawa ya riƙe yaron sannan ya rungume shi yana cewa, "Kamalu, kai ne ka zama haka? Ina su Iro, ina Barira? Kun tafi kun bar ni ina shan wahalar rayuwa, ina babarka?" Kamalu ya ce, "Ga Momi can a mota ita domin ga Momi can a mota ita. Dadi, taho mu je." Ba musu Dini ya biyo bayan ɗan nasa har bakin mota. Alhaji Auta ya kuma yin ƙiba, ya yi haske, gefensa sai ce ta yi kyau kamar a matsa ta jini ya fito. Ga wani shirgegen ciki a gaba kamar mai shirin haihuwa yau ko gobe. Tuni idanunsa suka fara tsiyayar da ruwa don ya san haƙƙin Hansai kaɗai ba zai bar shi ba. Kawai sai gani suka yi ta zube a gurin. Kawai gani suka yi ya zube a gurin yana kuka, cikin kukan yake cewa, "Don Allah don Annabi Hansai ki yafe ni. Na cutar da ke matuƙa amma ina neman afuwa a gurinki, ki gafarta min, na aikata kuskure, ki yafe ni." Ita ma sai ta ga hawaye na neman zubowa, da sauri ta maida su sannan ta ce, "Dama ni tuntuni ban riƙe ka ba a zuciya ba. Na yafe maka, Allah ya yafe mu." Kamalu ya koma mota, Alhaji Auta ya ce, "Ka same ni a ƙofar gidana anjima, za mu yi wata magana." Da ladabi ya amsa, su kuma suka ja mota suka bar gurin. Hawaye suka ci gaba da sintiri. Yana kuma tunin irin haƙurin da Hansai ta yi da shi. Bayan Alhaji Auta ya ajiye matarsa a gidansa ya wuce gidansa, a bakin gate ya hangi Dini ya buga tagumi. Murmushi ya sannan ya ƙarasa inda yake. Bayan sun gaisa ya mishi nasiha mai ratsa jiki. Sannan ya ɗauko 500,000 ya bashi ya ce ya je ya ja jari. Sannan ya ce akwai filinsa wanda ya ba wa Alhaji Madiba a can baya ya zauna. Ya je ya bar masa shi ya kama sana'a. Ai kuwa murna gurin Dini babu misali, har kuka yana godiya, ya ci alwashin sai ya ci wa su Zulai mutunci kuma sai sun bar masa gida. Maman Jabir jira take kawai Jabir ya shigo don ta ci mishi mutunci. Ai kuwa ba a jima ba sai ga shi rai a ɓace. Yana shigowa ta watsa masa harara, zuciya na ƙuna ta ce, "Yanzu kai don baka da mutunci shi ne har za ka je ka kawo min 'yar gidan matsiyata? A tunaninka za ka rabu da 'yar manya ka kawo 'yar bariki, 'yar yaƙi baya ka aura? To wallahi ba zai saɓu ba, wai bindiga a ruwa." Suna shigowa gidan nan 'yan iska. Yana shigowa gidan nan iska ya tsaya cak, duk sanyin AC sun kwashe saboda sun ɗauko rana, sai wari suke kamar shekararren mushe. To tun wuri ka shiga hankalinka don wallahi ba zan haɗa iri da talaka ba. Yanzu yanzu sai su talauta ka irin tsiya. Jabir da ransa ya ɓaci don yanzu yake cikin shauƙin Zulai. Ba ya son wata ƙaddara ta gifta a tsakaninsu. Rai a ɓace ya ce, "Mom, ni fa zan zauna da ita ba ke ba, don haka ki bar ni da kayata."
Ai kuwa bai ƙarasa maganar ba ta wanke shi da mari tana sauke numfashi rai a ɓace ta ce, "To sai ka zaɓa ko ni ko Zulai da iyayenta." Yana mata wani kallo ya ce, "Na zaɓi Zulai, don abin da take bani babu mai iya bani, ehe." Yana gama faɗa ya fice daga gidan yana zage-zage. Dama idan mutum na rashin mutunci bai yi a gida ba, to bai cika ba. Yana fita mama ta dafe zuciya tana tari sama-sama. Ai kuwa nan ta faɗi yana ji tana nishi tana kiran sunansa ya tafi ya bar ta. Sai wajen magariba ya dawo gidan, lokacin kan ya dawo daidai. Ai kuwa gawar mama ya gani har kiyashi sun cika mata hanci da kunne. Ihu ya saka ya koma da baya da baya yana kuka, da gudu ya nufi waje gurin mai gadi. Tare suka dawo falo, Jabir na kuka yana jijjiga maman har ta fara wari. Mutuwar wuni ɗaya jiki ya sandare. Mai gadi ya fito waje hankali a tashe yana kururuwa, kowa ya zo ya ga gawar mama sai dai ya jinjina kai ya fice. Domin mama mace ce da ba ta da mutunci, ba ta mutunta kowa a rayuwarta. Mijinta baban Jabir ya sha wahala a hannunta, ko nan da can baya zuwa. Ta shanye shi, ko in ce ta mallake shi. Sai yadda ta yi da shi, a ƙarshe ita ce ta yi ajalinsa ta hanyar watsa masa ruwan zafi sabida zai yi mata kishiya. To yanayin ƙasar tamu idan baka da galihu sai abin da ka gani, da yake dama kuɗin duk na mama ne. ‘Yan uwan Abban Jabir suna ji suna gani aka sako ta saboda tana da ‘ya'yan banki. Washe gari mutane ƙalilan suka raka mama gidanta na gaskiya, shi kansa mai haƙon kabarin ya sha wahala wajen haƙon. Tun da yake bai taɓa haƙon kabarin da ya ba shi wahala irin wannan ba. Har wani tururin zafi ramin yake, kana gani ka san babu sauƙi. Haka aka turmutsa ta aka rufe aka bar ta ita da mummunan halinta. Mata mu ji tsoron Allah mu gyara halayyarmu domin aure daraja ne da shi. Kar mu bari shaiɗan ya yi tasiri a rayuwarmu ya kai mu ya baro. Idan mijinki ya cutar da ke, faɗa wa Allah domin baya barin haƙƙin wani kan wani. Idan kika yi sa'a sai Allah ya nuna masa kuransa tun a duniya ya sa ya gane cutar da ke da yake yi, sai ku yi zaman ku lafiya. Allah ka shirya da zukatanmu. Tun a ranar da mama ta rasu Jabir ya kira Zulai ya faɗa mata, amma bata samu damar zuwa ba saboda rashin lafiyar da yake damunta, zazzaɓi da mura mai ƙarfi. Sai ranar sadakar uku ta lallaɓa ta je ita da Jummai. Gidan babu kowa sai Jabir da mai gadi, duk ya rame ya baƙi saboda damuwa. Suna zaune a falo mai gadi ya shigo tare da sallama, sai da ya rusuna ya gaida Jabir. Sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai wasu mutane sun zo maka gaisuwa, ka ce su shigo." Jabir ya ba wa mai gadi amsa a taƙaice. Mai gadi ya fice da sauri ya isar musu da saƙon, wasu manyan mutane ne sun sha sut, da ganin su ma'aikatan gwamnati ne. Suka zauna, har lokacin Jummai da Zulai na zaune. Bayan sun gaisa ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ni sunana Joseph, ma'aikaci ne a bankin Unity. Wannan shi ma abokin aikina ne Ibrahim. Hajiya Barira kwastoma ɗinmu ce, a shekarun baya ta ranci miliyoyin kuɗi a wajenmu, wanda ta shigar wajen wasu kwangiloli. Ka san harkar banki, kafin mu bayar da rance sai mutum ya kasance ya mallaka mana wasu kadarorinsa, wanda kuɗinsa zai kai na kuɗin da ya ranto ko ya fi. Maganar gaskiya watan da ya gabata muka aiko wa Hajiya da takardar gayyata. Dan lokacin da muka ɗibar mata domin maido mana da kuɗin ya cika, amma bata zo ba kuma bata aiko ba. Ana haka muka ji labarin mutuwarta, shi yasa muka zo mu ji ta bakinka. Tunda kai ne magajinta, idan akwai kuɗaɗen to, idan kuma babu za mu saka kadarorin a kasuwa domin mu zare kuɗinmu. Ka san banki ba ta ɗaukar asara tunda kuɗin kamfani ne. Duk cikin harshen Turanci yake magana, tunda ya fara maganar gumi ke ketowa Jabir ta ko'ina. Zulai da Jummai kuwa kamar hoto haka suka zama. Dan ba sa fuskantar maganar da ake yi, tunda dai suka ji an ce Hajiya Barira ba su kuma gane komai ba har mutumin ya gama maganar. Jabir da jikinsa ya ɗauki rawa ya ɗago ya kalle su, bakinsa na rawa ya fara magana cikin harshen Turanci. "A gaskiya ban san da wannan maganar ba, kuma mahaifiyata ba ta taɓa yi min makamanciyar maganar nan ba. Idan kuna so ne ku zo domin ku cuce ni, to amma babu wannan magana kuma zan iya shigar da ƙara kotu." Ibrahim ya kalli Jabir da kyau ya ɗan yi murmushi sannan ya fara magana da harshen Hausa. "Haba abokina, ta ya za ka mai da kanka kamar mara ilimi? Ai yanzu rayuwa ba a yin ta haka, idan kotu ka ce za ka kai, kuɗinka za ka ƙarar ka yi asara. Duba wannan takardar, saka hannun mahaifiyarka ne, da na lauyanta da namu da na lauyan. Jabir ya karɓi takardar ya tsire ta da idanu, haƙiƙa wannan rubutun mahaifiyarsa ce. Ga yarjejeniya nan babu ƙarya a ciki, kawai sai ya tsinci kansa da yin hawaye don ya san idan za a saka kadarar a kasuwa ba za ta biya kuɗin da ake bin su ba. Sai a lokacin Zulai da Jummai suka gane akwai matsala.
Tuni Jabir ya manta da wata Zulai a gefensa. Banda ruwan hawaye babu abin da ke fitowa a idanunsa. Mutanen sun tafi sannan suka ce idan ya amince to, idan kuma bai amince ba ya ɗaukaka ƙara kafin kwana 3. To Ammi, ni dai gobe zan koma Kano. Na tabbatar Umma da Baba su ne suna kewata. Ammi ta yi murmushi wanda ya kuma fito da kyawunta. Cikin sati 2 ta yi kyau, farinta yana ƙoƙarin dawowa. Ta kalli Hamid ta ce, ɗan Umma da Baba, gaskiya Allah kaɗai ya san wa ya fi ƙaunar ɗan uwansa a cikinku. A wuni sai Baba ya kira wayarka ta fi sau 5, balle Umma da ba na iya ƙirgawa. A gaskiya tunda nake ban taɓa haɗuwa da mutane kamar su ba. Sun nuna maka ƙauna kamar su ne suka haife ka. Hamid, ina so na roƙi wani arziki a gurinka. Hamid ya yi murmushi sannan ya ce, Ammi, arziki fa kika ce. A duk abin da za ki nema a gurina ya kasance umarni za ki bani. Murmushin jin daɗi ta sannan ta ce, ina so ka ƙaunaci Zainab iyakar iyawarka. Don Allah kar ka sanya ta kuka ko baƙin ciki. Na san za ka ji nauyin zama da ita a matsayin mata, amma hakan za ka haƙura, insha Allahu za ka yi alfahari da wannan auren. To Ammi, insha Allahu zan kasance mai riƙo da biyayyarku. Kar ki damu, zan riƙe miki Zee tare da ku. Sai kuma ya yi shiru ya kasa ƙarasawa. Zainab da Firdausi suka dinga mishi dariya. Abba tare da Hajiya Turai ne suka shigo falo. Ammi suna ta fara'a, dukkaninsu su ma fara'a suke. Suka same su suna musu barka da zuwa. Abba ya nemi guri ya zauna, Hajiya kuma ta zo gurin Ammi ta zauna. Yanzu wata shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu. Don Hajiya Turai na tsoron kar ta yi kuskure a yi waje da ita. Ya kalli Ammi ya ce, Ammi, ina ga gobe tare za mu tafi Kano da Son saboda babu kyau ya je shi. Ba mu kyauta ya je shi kaɗai ba domin Baba da Umma sun kyautata mishi fiye da ƙima. Ya kamata mu yi zuwa na musamman domin yi musu godiya, sannan daga nan za mu je ni da Isyaku domin nema wa Hamid auren Zainab. Ammi ta yi farin ciki sosai don ita kanta ba ta son tafiyar Hamid shi kaɗai. Tana fara'a ta yi musu fatan alheri. Sun sha hira sosai sannan kowa ya watse. Hamid ya koma ɗakinsa ya fara haɗa kayansa. Don Allah Allah yake gobe ta yi ya je wajen ummansa. Tun a daren Ammi ta haɗa wa Zainab kayan kwalliya da turaruka masu kyau da tsada ta ba wa Hamid a cikin wata 'yar jaka. Shi kansa Hamid ya ji daɗi sosai don burinsa iyayensa su ƙaunaci matarsa. Don lokacin Hamida Umma ta nuna mata ƙauna, balle Zainab da za a yi tuwo na maina. Washe gari tun ƙarfe 10 Hamid ya shirya cikin jamfa, ya buga hula ta yi kyau wadda Abba ya saya masa, ya zauna a falo ya harɗe ƙafa. Ammi ta fito daga ɗakinta za ta je ɗakin su Sadiya ta gan shi. Har ta matso inda take bai san tana gun ba don ya shiga duniyar tunani, don yana shakkar haɗuwarsa da Zainab a yanzu. To sarkin sammako, har an shirya? Sai a lokacin ya san da zuwan Ammi, da sauri ya rusuna ya gaida ta. Murmushi dai sannan ta ce, ai jirgin ku sai ƙarfe 2 zai tashi. Na ga har ka shirya, duk zumuɗin ganin rabin ran ne. Murmushi kawai ya yaɗi da sunkuyar da kai ƙasa. Ammi tana yabawa da irin kunyar Hamid duk da bata san Zainab ba. Ta san ita ma hakan take don Umma akwai kamala da dattako. Ƙarfe 12 Abba ya fito cikin shiri bayan sun yi sallama da matansa da 'ya'yansa suka kama hanyar airport. Ƙarfe 2 jirgin su ya ɗaga zuwa Kano ta Dabo tumbin giwa. Dama Abban Hamida ya san da zuwan nasu, tuni ya saka Ibrahim direba ya tafi ɗauko su. Dan tuni suka canza Idris. Dan tun fitowar Hamida daga gidan Jabir asiri ya tonu, Abba ya sallame shi. A gidan su Hamid kuwa Zainab na kicin tana aikin girki don tuni Zainab ta ƙware da girki. Da Umma ta daɗe tana saka ta. Ba ita ba ta Hamid ya iya girki saboda komai Umma take sai ta kira su. Shi yasa suka hori da girki iri-iri. Tana gamawa ta faɗa wanka, ta daɗe sannan ta fito wata atamfa ta saka red da yellow, ta yi kyau sosai. Ta ɗauko hijab ɗinta ta zuba ta koma kan katifa ta zauna. Bata daɗe da zama ba ta ji sallamar Hamid, ji ta yi ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Tana jin hayaniyarsa a waje, tana son ganin yayanta don ta yi kewarsa. Amma kuma kunya ta hana ta motsawa. Abba da Baba suka shiga falo suka zauna suna gaisawa, Hamid da Umma kuma suna tsakar gida suna murnar ganin juna. Hamid ya ɗan kalli tsakar gidan don lokacin murnarsa ta ragu. Ya kalli Umma ya ce, Umma, ina sista take? Umma ta yi murmushin jin daɗi ta ce, ga ta can a ɗakinta. Bai kuma cewa komai ba ya shige ɗakin, a gefen gado ya same ta kanta a sunkuye. Murmushi ya yi sannan ya matsa kusa da ita, hannu ya saka ya ɗaga haɓarta suka haɗa ido. Da sauri ta sunkuyar da kanta, shi ma ya yi saurin cika ta. Ji ya yi jikinsa ya sauya don taɓa tan da ya yi. Saurin matsawa yana da na sanin taɓa jikinta.
Don yanzu ba muharramarsa ba ce. Ya fice zuciyarsa babu daɗi, ita ma taɓa tan da ya yi sai da ya canza mata tunani, don a yanzu sun fara kamuwa da ƙaunar juna. Umma ta shiga ɗakin Zainab, a zaune ta same ta, murmushi ta sannan ta ce, "Zainab, tashi ki je ga abban ku can ki gaishe shi, dan yanzu zai wuce gidan ƙaninsa." Babu musu ta tashi cikin nutsuwa da hijabi a jikinta. Da salama ta shiga falon, tana shiga ta nemi guri ta zauna sannan ta sunkuya ta gaida shi. Cikin kulawa ya amsa yana jin daɗin ganinta. Bata jima ba ta miƙe ta fice a ɗakin cikin matsananciyar kunya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.